Ni matsala na da su kawai a soke su kawai.
Kawai.
Ba na son aje zaɓe da wa'annan, dan ba za su mana amfani komai ba a zaɓe.
Subhanallahi.
Ba na son aje zaɓe da wa'annan ciyamomin, babu amfanin da za su mana.
To ba.
Muna kira da Sadiq Mamman Lagos, mai girma kwamishina, ubangidana, da su mai girma speaker, da honorable right, da Alhaji Malam Isa Lawan. Muna kira da wa'annan mutane guda uku su gaya ma mai girma gwamna muna roƙo a soke mana ciyaman, saboda ba wani amfani da su mana a zaɓe. To wallahi insha Allah sai an soke ku, ba mu san aje zaɓe da ku, saboda antifati za ku mana.
Allah ya kiyaye.
Muna da zargin za kuna so ku mana antifati, ku jefar da mu zaɓe, saboda wannan can ba su da amfani komai wa'annan ciyamomin. Mun san inda kowa ya zo aka zaɓe shi, tunda ba primary election kuka yi ba, consensus aka yi aka tsaida ku. To ina ganin ko shine dalilin da yasa ba ku jajircewa ku taimaki jama'a, ba ku jajircewa ku dinga taimakon mai girma gwamna, kuna ƙoƙari ana tallata mai girma gwamna daga ward level zuwa local government level. Ko dalilin da yasa kenan, ko burin ku kawai ku daga kanku sai kanku, ba wai kuna yin dan ba kuna gyara mai girma gwamna. Mai girma gwamna fa muna shekarar zaɓe ne. Wasu daga cikin camomin nan marayan, wallahi kullum idan ka je wurin su, ka je ƙananan kuma musu, idan mai girma gwamna ya tura musu, an tura kowace ƙaramar kuma kuɗi, ba za ka taɓa ji sun ce mai girma gwamna ya tura musu kuɗi ba. Su yi abin da sai da kan suna sun yi sosin kuɗi. Kowa zai ɗauko shi a tebur in feɗe shi. Na ga maka ban fara ba sai na yi kira da idan ba su gyara ba, to zan ɗauko kowa in feɗe shi a tebur da iya nauyin kowa da inda kowa ya zo aka kawo shi. Kowa mun san waye ya kawo shi. Har aka nemi alfarma wurin stakeholder, mai girma gwamna ya amince, saboda soyayya da mai girma gwamna yake so, zama lafiya da yake so a jam'iyya. Mai girma gwamna ya ce ma mutane su yi haƙuri, su haƙura. Wanda ba wai babu 'yan takara ba ne, babu jam'iyyar da ya kama 'yan takara jajirtattu, amma saboda maganar da ake jin mai girma gwamna, amma ba don haka ba, wallahi akwai wanda ma babu ko firamare ɗin kace ya fito takara ya buga fosta ma ba zai iya ba, sai dai alfarma alfarma. To wallahi wallahi a hirɗinku, amma kuna nan kawai sai haɗa rigima kuke yi, ƙoƙarin ku a ce ku riƙe structure na jam'iyya a hannunku. Mutanen da ya kamata a sa su a yanzu an zo follow ne structure da aka yi na congress na ake yi, kun zo kun riƙe form da mai girma gwamna, kuna sa mutanen da bai dace ba. Ko mai girma gwamna cewa ya kar a rusa exco gaba ɗaya, a yi garan bawul ne, a yi gyare-gyare. Amma yadda kun zo kun riƙe zuci, kun zo kun riƙe form, kuna sa mutanen da ba su kamata ba. Yaran ku ne, mu yaran mai girma gwamna ne. Ba wani chairman da zai ce ni yaron shi na jihar Kaduna.